Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Another episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Nan kan Qibla FM muna to duniya mu kawo muku latest development da happenings, mu kuma explain shi yadda ni da kai za mu fahimce. Duk inda kake saurara, ka kira abokan arziki ka ga musu muna nan kai sayon Qibla FM. Wato Nicolas Maduro, wato wannan mutumin nan shugaban a ƙasar Venezuela. Maduro yana hannu, ina hannu America fawo, an kama shi, yana hanya yana zuwa, yana hanya yana zuwa. In ji wato Venezuela ta ce wai gaskiya ba mata adalci ba, don Maduro nan yana hannu America. Yadda aka yi ya fita wannan ƙasar ya shigo cikin hannu America, abin ya ba mutanen duniya mamaki, mutanen duniya sun confuse. Nan Qibla FM za mu zo mu explain abin nan further. Duk inda kake saurara ma wannan lokaci, suna na Fuad Umar, na hope dukan ku kuna lafiya. Nicolas Maduro na Venezuela, a shugaban ƙasar Venezuela kenan, har jiya, a mu ce yau da su ba kenan lamarin ya canja. Yau da su ba lamarin ya canja. In na ce lamarin ya canja, kamar yadda duniya aka sani, shugaban ƙasar Venezuela yana nan cikin gidan shi, aka zo inda ya je ya ɓoye domin ya samu labarin America tana neman shi ta kama shi. Shi ya tafi wani wuri ya je ɓoye wurin da to da ya ɓoye wurin nan, yadda aka yi ka kamo shi ya ba mutanen duniya mamaki. To United States, shugaban ƙasar America Donald Trump ya zo ya ba da press conference da shi da manya-manyan ministers shi su Pete da su wato members of his cabinet wanda suke tafiya da shanin yaki na ƙasa. Sun zo su yi magana, sun ba da wani key details, wani magana yanda abin duka suka achieve wannan goal. Abin gaskiya yana da ban mamaki, kuma mutane da dama kuma sun ce wai Venezuela sun yi sakaci, ba su kiyaye shugaban kasansu Nicolas Maduro da kyau ba, wai ba su kiyaye shi ba domin ya kamata sun ba shi more protection. Amma shi Donald Trump ya ce wai duk duniya ba wani kasan da ta yi ta yi wannan abin na ma shi America. Sun sa abin da suke yin, suna da wannan skills, kuma su yi nazari, sun rehearse several months yadda za su achieve wannan goal ga. Wai sun yi wannan rehearsals nan, wai sun yi wannan rehearsals nan da kyau, suka fahimce yadda ya kamata su achieve wannan goal, kuma sun succeed. Cikin magana da Donald Trump ya yi dazu dazu da ya kare magana, abu na farkon da ya fada, ya ce wai duniya ta sani mai, arzikin mai da ke cikin ƙasar Venezuela nan yana hannun America, ita za ta tafiyar da shanin arzikin ƙasar, musamman mai. Sa'an nan kuma ƙasashen da suke so su ci amfani mai su zo su biyo ta kan shi, amma yanzu dai arzikin ƙasar na mai yana hannun shi. Sa'an nan kuma America ita za ta control wannan kasan. Wai yana so na farko duniya kowai fahimci wannan, ko kowai fahimci wannan. To banda wannan, ya yi batun maganin cewa kaman shi Nicolas Maduro wai yana da hannu cikin aikin gari, illegal drugs. Wai yana da wato company inda suke shiryawa wannan su cocaine da sauransu, yana shigo da shi cikin ƙasar America. Amma yau cikin maganin da ya yi nan, ya ta magana kamar yadda da dama mu muka zata game da mai, cewa mai, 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 mai. Ya ce arzikin kasan nan, wai Venezuela tana da mai sosai sosai sosai, amma Nicolas Maduro da sauran members of his government wasu yi wasa da arzikin kasan nan. Shi yasa shi yanzu ga zai doki arzikin kasan nan ya gyara kasan, ya so ya kama mutanen Venezuela kwanciyar hankali da ci gaba na rayuwa. Alkawalin da ya musu kenan, yasa wasu kwatar da hankalinsu, komi na na yanda ya kamata. Ya kuma ce wai sojojin shi suna nan kan tekun nan, ba su ko ina ba. Kamar yadda nan kan Qibla FM ni Fuad Umar na muku bayani, na ce muku kaman wannan abin in ya kai hari ga yanda zai yi, yanda zai yi ne zai jejjefa. In ya cire shi Maduro nan, zai zauna gefe duba.
Shin yaran Maduro nan za su zo su replacing shi ko wasu daban ne? To waɗanda za su zo daban, in ba su nuna kamar su sun zo su daga hannu su yi abin da America ke so ba, to zai kai round 2. Round 2 nan shine abin da zai faɗaɗa ya yi kai ma wato sojoji cikin ƙasar, inda wato za su wanke mutanen Maduro na duka su fita da su cikin system nan. Part 2 kenan in yayi wannan. Amma yanzu haka yana sai yana kallon su. Kuma abin da yake ya yi cikin Venezuelan ya sa mutanen Venezuela suna shakka, shin mutanensu, sojojin kasansu, za su su kare su kuwa? Domin ga shugaban kasa yana nan cikin inda yake su ya kamata su defend shi, su protect shi, an zo an kama shi tsakiyar dare an tafi da shi. Wai yanda aka yi operation nan, ga brief yanda aka kama shi, yanda aka kama Nicolas Maduro, shugaban ƙasar Venezuela. Maduro yana cikin wani ɗaki ne, gida inda yake an mishi kofan ƙarfe. Kofan na yana da very thick sosai, yana da nauyi, wato mutum ɗaya ko biyu suke kama su ja kofan nan. In aka kulle wannan ƙofa kuma, budewan shi na da wuya. Wurin yake shiga ya ɓoye duk lokacin da aka gaya mishi an ga alama an shigo kasan, she shiga wurin ya ɓoye. To yau da su ba America ta ce komi ya daidai, bincikenta ya nuna ga inda yake, kuma sun shirya su je su kamo shi. Da wannan lokaci ne Air Force America ta tuma cikin iska. Da ta tuma cikin iska daga Venezuela, farkon da abin da Air Force ta yi shine me? Ta yanke ma wato Caracas nan, babban birnin Venezuela, inda shi Maduro ya je boyin, shi ta yanke ma dukansu wuta, ta yanke wutan. To da aka yanke wutan na wurin nan, shi da kanshi ya shiga cikin duhu, mutanen duka sun shiga cikin duhu. Waɗanda suke communication da shi, suke ba shi shawara da sauransu duka, wato an yanke musu wuta, ba samu ana magana da shi da sauri-sauri da waɗanda suke gadin shi, a gaya mishi kamar ga abin da ke gudana, an yanke wuta. Domin shi wutan aka yanke, communication system ka je kasa. Abin da ya kamata cikin minti 1 ya kai nan, yanzu zai kai minti 30 sannan a ji kamar wani abu ya an fara wani abu sana ji. Shi yasa da aka zo farko, shi suka yanke ma mutanen wato wuta, ba light, electricity, shi aka yanke shi. Da aka yanke wannan, to she wato America ta zo da Delta Force nan. Ita Delta Force nan wani special unit ne wanda yake su an ba su training ne sosai su je su achieve irin wanga operation. Shi yasa yanda aka yi ne farko, an samu jirgin da ya shiga sama ba an yanke mu Venezuela wutanta. Wannan jiragen nan shi suka fara halban wato air defense system na Venezuela. Bi ma'ana, in aka kama Venezuela hari, abin da take jefa cikin iska domin ta wato counter wannan threat nan, wannan barriers nan duka, air defense system su aka je aka bata duka cikin duhu, aka yi wannan duka. To ba an bata wannan air defense system nan, sannan America ta sako da helicopter ne aka shigo. Da ta shigo, shi aka fara sake Delta Force nan su zo su land cikin gidan shi Maduro nan, shugaban ƙasar Venezuela. To lokacin da helicopter ke zuwa, suna fuskantar wuta, mutanen Venezuela kuma, presidential garden da sauran wato military, su ma suna jefawa, amma wutan su bai da ƙarfi. To da sannu da ya wani mintuna ba, shi aka contain su, wutan su she mutu. Da wutan ya mutu, she aka zo ana zubowa ne, ana zubo sojojin nan ne cikin gidan shi shugaban kasan, suna zubowa. To daga nan shi shugaban kasan Maduro aka ce ya leko igan kamar kai, hey, mutanen Amerika, sojojin ga su nawo, ga su cikin gidan shi. Special forces ne katatti, an sha training, an kosa, an shirya zuwa kama shi. To wurin nan ne wai ya gudu ya shiga cikin ɗakin nan. Kuma wannan wurin kuma sun kai wurin nan da su ba ƙarfe 2:01 agogo na wato Caracas kenan na Venezuela, ƙarfe 1 Karfe 2 da minti 1 asuba suka lando cikin gidan nan. Shi yasa da ya gansu, bayan an contain, an bubbuga wutan da mutane suke sakewan, shi ya gudu ya shiga cikin wani daki. To wannan ɗakin nan da ya shigan, wai kofan nan da ya manta ya jayi kulle. To shi wannan kofan nan kuma, she Donald Trump ke cewa wai ko da inda ya kulle kofan nan ne, da bai kai minti 1, 47 seconds aka ce za a buga kofan nan a yar a bishi. To amma inda ya kulle wannan kofan nan, da kila ba kamo shi ba, domin so da yawa wuraren da irin wanga mutane suke boyewan aka kawo musu hari, wani abu ne da yake an gigina wasu rami kuma, wanda ka bi cikin ramin na yana ya bulla da ka wani wuri daban. To shi ne bai daɗin kai ya ja wannan kofan ba, shi aka tumo. To da aka tumo cikin da wuta, shi da matan shi suka daga hannunsu. Shi suka daga hannunsu domin ba su yi yaƙin nan. Gashi shi da wannan bauya Allah ga wanga sojoji da yawan ga da suka zuba cikin daki wurin. Yasa inda yake ƙoƙari ya je ɓoye, shi ya daga hannu. Daga nan suka kama shi, suka daure shi, suka daure matan, suka kulle musu idanunsu da wani bakakin zanuwa. Yanda ake yake na aka kama mutum, in ba son ka san inda za kai ka, shi a sa maka wannan bakakin zani huskan ka daure. To shi suka sa mishi. Da suka sa mishi wurin nan, sannan suka kira jirgin saman nan su gaya musu kaman sun kama wanda suka zo neman. To bayan sun gama wa'anda kan teku na America ta ajiye warship nan wurin na aka tuma daga kan teku aka shigo wannan operation nan. Shi yasa bayan sun secure shi, shi suka kira wato sojojin da ke kan teku, suka gaya musu kamar sun kama shi Maduro na yanzu. Shi yasa a kawo transport da zai fita da su. Daga nan aka kawo sababbin helicopters kuma su shigo kuma su zo su doke shi. To da suke shigo wannan, sojojin Venezuela kuma sun fara jefe-jefe, amma again an containing su da sauƙi. Sannan aircraft nan, helicopter ya komo ya land cikin gidan shi wato Maduro nan. Da ya land cikin shi, aka zuba shi da matan shi, aka sa su cikin, aka zauna da su. Da suka tashi kuma za su kuma an sake wuta, still wutan nan bai nasara ba. Domin me? Akwai reinforcement, akwai timin da yake suna bugin wannan wutan nan. Sannan yan helicopter kuma su concentrate kan haikinsu. To daga nan suka tashi suka bar wannan wurin nan, suka komo kan tekun nan 329, 329. Shi yasa muka duba wangan ga kamar awa 1 da wato minti 28, awa 1 da minti 28 aka shiga cikin Venezuela, aka kama shugaban kasa, aka fita da shi. Wannan abin ya ba mutane duniya mamaki. Mutane na wanda wani irin sakaci ne Venezuela ta yi. Ya ba mutane mamaki a ce cikin kasa dungun, ba karaman kasa ba ce, makaman yakinta da sistemin kare kanta, ba wani kasa cikin Africa da zaka kwatanta da Venezuela nan. Tana da makamai, tana da sojoji. She duniya na gan kaman kullum da ake gan shi kan TV yana cewa kaman in an zo ya kare kanshi, kaman sun shirya. Amma cikin awa 1 da minti 28 aka shiga gidan shi Venezuela, aka shigo Venezuela, aka kama shi, aka koma da shi kan jirgin ruwan. Daga nan aka sa shi cikin jirgin ruwa, aka gama Donald Trump kaman an gama aiki, an riƙe shi. Ta wurin nan ne shi Donald Trump ya fito ya zo gama mutan duniya kaman sun kama shi, yana hannu, yana hannu. Daga nan kuma ne aka sa shi jirgin sama, aka shigo da shi cikin America. Isa yanzu da muke maganan ga, report ya nuna yana cikin jihar New York ga jihar da yake kenan. Kamar da na gaya muku, na ce wani ya mini tambaye ce wai, "Brother Fuad, shi yasa yanzu ga shi ya za a yi da shi yanzu?" Shi na ce abin da za a yi ne, za a yi gaggawa a kawo shi gaban kotu. Za a yi sauri-sauri domin duniya ran mutane ya hankali mutane ya tashi, ana duban kamar an je an sato shi ne. Shi yasa abin da shi Donald zai yi, zai sauri a gabatar da shi Maduro na gaban kotu domin ya ce kamar a doka ya yi wani laifi ne, shanin doka ne.
Domin ya doki satin bai yi wannan ba, duniya za a ce an sato shi ne, an sato shi. She aka je aka kawo shi nan. Ke sa sun sauri sauri yanzu da muke magana, shi da matan shi duka an yi indicting su. Matan ita an kara ta ciki, da kuma dan shi babba. Shi Maduro yana da da namiji ɗaya, dan shi duka kenan, aihuwan shi kenan, da ɗaya. To shi dan kuma an riƙe shi, shi kuma an sa shi ciki. Yasa kenan gaba ɗaya iyalin shi gaba ɗaya, da shi da matan shi da dan shi, aka doko su aka kawo su cikin America. Dukansu kuma za su face wannan charges nan, according to President wato Donald Trump. To lokacin da Donald Trump ya zo ke magana, da aka tambaye shi kamar shi yasa Donald, yanzu da ka je ka cire Maduro ka fita da shi cikin Venezuela, ya za yi? Shi ya ce zai wanke kasan nan duka, ya so shi zai riƙa, wato zai zama wanda ke cewa a yi ko kar a yi cikin gari, kuma su doki arzikin nan da aka sata hannunsu. In ji Donald ya ce wa kara manta su kasan na over 20 years ago wasu tuce America. Kamfanonin America ke kasan Venezuela suke wato a businessin mai. Sannan shi da Hugo Chavez ya zo ya kore su, ya nationalize wannan sunan shi assetinsu, building su, installation. Ji Donald ya ce wai infrastructure na mai nan duka wa America ne ta doki kudinta ta yi da shi daga Venezuela. Amma da shi Hugo Chavez ya zo, shi ya kore Amerikawan. Yanzu yake cewa kamar wai yanzu da ci amfani wannan oil na America ba za ta doki kudinta ta build wannan infrastructure daga Venezuela, Venezuela ta kore ta sannan ko ta zauna lafiya ba. Wai yanzu mai na za ci amfani. Shaka tambaye shi, to sauran ƙasashen da suke da alaka da Venezuela ya za a yi? Shi ya ce a Venezuela ita in dai kana da alaka da ita, in dai na mai ne, to annun shi za bi, in ji Donald Trump. Wani annu America za bi, ya so a yi cinikin mai nan, kuɗin nan a duba Venezuela da shi, a gyara kasan Venezuela, mutane a kamata wato future mai kyau, good future, in ji for Venezuelans, according to Donald Trump. To da aka tambaye shi yanzu shugabancin kasan nan ya za a yi, shi ce gaskiya yanzu yana duba domin zai make sure kamar sun run ko affairs duka sun kiyaye kada yi wani tashi hankali har lokacin da za a samu wanda ya cancance ya shugabancin nan, ji shi. Wai wannan lokacin nan ne za a san wanda za su lead kasan. Amma she wani magana ya ce ita mataimakin shugaban kasa na Venezuela ana kiranta wato ya sunanta Delcy Rodriguez, ita ne mataimakin shugaban kasan Maduro. Shi Donald Trump da nan ya gama duniya wai mataimakin shugaban kasan ta kira shi, ta yi magana da Secretary of State wato Marco Rubio, wai ta gaya mishi kaman ta ɗaga hannunta kuma wato gwamnatinta duka suna gaban shi, duk abin da ya ce za yi shi za yi, kuma abin da yake so su yi mishi. Donald wa abin da ta faɗi kenan, shi yasa yana duban kaman wai talakila ta shigo cikin a kwakwalwanta yanzu da kyau. Amma shi ya ce wai yana kallonta, yana dai kallonta, amma abin da ta faɗi ke da she kuma ce wa ba ta da choice, wa ba ta da wani choice, dole ne ta faɗa irin wannan magana, ji shi. To matan nan ta fito dazu dazun nan bayan an ce daga Venezuela an sa kasa hannunta, an ce ita za ta tafiya da shanin ƙasar. To ta fito ta karyata wannan maganar Donald Trump nan, inda ita Delcy Rodriguez ta ce karya ne, cikin ƙasar su Venezuela wai ba shugaban kasa ɗaya ne kuma sunan shi Nicolas Maduro. In ji matan nan, wai ta ba shugaban kasa ba ne, amma shugaban kasansu ɗaya ne, kuma tana kiran shi Donald Trump da America su yi gaggawan sake shi ya komo ya zo aikin da mutanen kasan suka sa gaban shi. Amma ita a zuwa ce wai ta kira, ta ɗaga hannu ta ce kazan nan, ta karyata maganan nan, ta karyata. Shi sa wasu na gan kamar yayi da gangan ne ya faɗa wannan domin kila ya duba ko dai ta razana ko ta wani pressure ya kama ta, ta ce ta juya kuma ta zo ta side shi. Amma ita ta ce sam ba za ta yarda ba, wai shugaban kasa ɗaya ne Venezuela, shine wanda aka kama nan. In ji ta, ta ce a sake shi ya komo ya zo ya yi sauran aikin da ke gaban shi.
Period. Abin da ta faɗi kenan. To, shin Donald Trump an tambaye shi kaman kai ka ce Nicolas Maduro yana sadda kayayyakin ƙwaya da sauransu, wai ƙwaya yake sayarwa, cocaine da sauransu, wai yana yi ne, yana ji shi da kanshi ke yake shigowa da shi cikin ƙasar America, wai shi ne abin da ya sa za a gabatar da shi gaban kotu. Amma yadda aka yi zo hada maganan da kuma batun mai ya ba mutane mamaki, ko da yake mu bai ba mu mamaki ba, tun farko an mun san kaman batun mai ne, mun fada nan kan Cable FM, ni na bayani na faɗi. To yanzu an tambaye shi, shin daga South America nan ka kare aiki wurin nan kenan bayan wannan? Shi ya ce a bai kare ba. Ga wani maganan da ya faɗa da yake ya raza na mutanen South America, ya raza na mutanen South America. Wannan maganan ga da ya faɗi, muka buɗe kunnuwanmu da kyau mu ji maganan ga da wato Donald Trump ya faɗi. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar, website mu shine cablefm.com. Donald Trump ya ce akwai wani baba na kan shi Gustavo Petro. Shi wannan Gustavo Petro shi ne shugaban ƙasar Colombia. Colombia kuma tana manne da ina? Da Venezuela. Cikin magana da Donald Trump ya da zunga, ya ce wai shi wannan Gustavo wato Petro na shugaban ƙasar Colombian, wai yana da evidence kan shi, yana da evidence kamar shi kuma yana da factory inda yake yin ƙwaya, cocaine da sauransu, yana shigowa da shi America, kamar yadda shi Nicolas Maduro ya ce yana yin nan, wai shugaban Colombia kuma yana yi, shi yasa yana gaya mishi ya duba bayan shi. In ji Donald Trump, yana gaya ma shi wannan Gustavo Petro, yana gaya mishi ya san shi kuma yana wannan sana'a, yana da factory inda yake yi wannan illegal drugs da yana shigo da shi America, shi yasa shi kuma ya duba bayan shi da kyau. Duk wanda kake wannan aiki yana gaya maka ka duba bayanka domin yana zuwa. To wannan kuma ya bari mutanen Colombia kuma sun fargaba ya kama su, kamar zai zo wurin su kuma ne ko dai ya zai zo wurin su ne ko dai ya in ya zo wurin su za su kare kansu? Not likely, domin su Venezuelan gama gara su da Colombian nan, gara su da Colombian nan. Amma duk da wato cewa suna gaban Colombia ya zo wurin shanin tsaro da sauransu, cikin awa 1 da minti 20 da wato 8 an shiga an kama shugaban ƙasa, an fita da shi kasan nan. Dole ne kaga mutane a razana cikin wannan neighborhood nan. Shi yasa ya gama mutane na wasu zuma da hankali. An tambaye shi batun Iran kuma, Iran da koyi na ya ce wai Iran da sauran ƙasashen duka, duk waɗanda suka samani kamar in yana magana wasa yake yi, wasu duba abin da ya faru daga Venezuela ga su san kamar ba wasa yake yi ba, su san kamar ba wasa yake yi ba, abin da yake fada kenan. To su Iran ga da ya magana game da Iran, da ya magana game da Iran, mai abin ke nunawa? To Iran tana da yadda take fuskantar wannan abin. Na farko, babban rashi ne ga Iran, domin cikin manya-manyan allies na Iran, Venezuela tana ciki. Suna da alaka mai ƙarfi, kamar yadda Iran take da alaka mai ƙarfi tsakaninta da Syria zamanin shi a Bashar al-Assad. To irin wannan alaka na tsakaninta kuma da kuma Venezuela. Shi yasa za a ce kaman shekaran ga da ya wuce da farkon wannan shekaran ga, Iran ta yi babban rashin ya zo wurin yadda ake fitina abokannanta, ko mu ce allies. Yanzu me za ta yi? Shin wannan zai sa Iran ta yi gaggawa zuwa ta yi yarjejeniyar da Donald Trump, ko ya me zai faru? Eh, zai ba su wani indication kaman bari su yi yarjejeniya su avoid wani fada tsakanin Iran da America. Zai ba su wannan impression, za su yi wannan. Ko a'a, Iran za ta ce ba za ta yi wannan ba. Abin da ya sa ni ke wannan magana on Cable FM, shi ni a fahimta na, wato abin da ya yi daga Venezuela nan, a fahimta na ya taimaka ma Iran ne, domin shi shanin siyasa Wato baiwa ne Ubangiji ya sa Cable FM muna fahimta, kuma mun san abin da muke faɗa. Abin da shi Donald Trump ya yi daga Venezuela, a ta wani ɓangare ya taimaka ma Iran ne. Wani ya ce ta wani hanya? Wani ya ce ta wani hanya? Hanyan da ya sa na ce ya taimaka ma Iran shine me? Iran ta yi zafi, ana zanga-zanga wurin nan dare da rana. Iran na cewa kaman mutanen waje ne suke instigate wannan zanga-zangan nan. Tana cewa America da kuma Israel, in ji Iran, wasu suke da hannu ciki. She kuma da aka soma zanga-zangan, she America kuma ta fara magana cewa kamar za ta taimake mutanen Iran domin su samu 'yanci, amma an deny su freedom for long time. Abinda Donald Trump yake fada kenan. To wannan kuma mutane Iraniyawan wasu su sun sayi wannan maganar na suna gan kamar da gaske ne. Amma kamar yadda Venezuela ya fara batun gari, aka ce a'a, karya ne, batun mai ne. Yanzu da ya je cire Maduro, ya fito da ainihin abin da ya sa yake neman Venezuela, ashe batun mai ne. To nan Iran za ta samu mutanen da suke zanga-zangan nan da damansu sun fahimtansu ya canja, wasu fahimtansu ya canja, kamar kai wanga da alama fawo wanda suka ce suna so su tanye ku nan, ba wasu suna so su tanye ku don freedom ba ne, domin mai nan ne, domin mai arzikin kasan ne. To wannan lokaci Iranawa kuma ba za su ji daɗi a ce wani foreign power zai zo ya mallake kasansu, ya control arzikinsu da kuma mai ba. Ya musu impossible su yadda ko su envision wannan situation na. Shi yasa duk lokacin da Donald Trump in ya dawo, in yana son ya jawo hankalin mutane Iranians, abin da ya daga Venezuelan ga ya sa wasu su ba za su yarda ba, sun ce karya ne, niyan kan nan a ɓoye yake, batun mai ne, domin da ka je can ka ce yana aikin ƙwaya, yana kaza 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 kaza, ka je ka kamo shi. Bayan ka kamo shi ya wuce, shi ka ce yanzu kasan yana hannunka, mai da ke cikin kasan duka yana hannunka, kai za ka yi wannan businessin mai cikin ƙasar shi. Mai ka gwanawa kaman in ka zo ka ce su Khamenei ba mutanen kirki ba ne, suna deny mutane freedoms, mai gwadawa kaman ka cire su ma za ka ce mutane Iraniyawan ga kasan ku na bar muku. Me ke gwada kaman baka zuwa ka capture mai nan ka ce ka yi irin wannan maganan da ka yi kan Venezuela nan? Bi ma'ana da same thing zaka zo ka yi nan, ka cire su, ka ce kamar azalumai ne, ba su da kirki, menene menene, ka kuma kare, kuma ka zo ka ce mai nan yana hannunka, ka fito da abin fili, ka ce kamar an cuce kaza, yau kun komo za ku ci amfani mai nan. Jesa a siyasance wannan ɓangaren nan mutanen Iran, shugabanninsu da pressure ya yawa kansu, sun doki wannan development ga su relieve pressure kansu, kuma ta wani ɓangare ya yi nasara, ya yi nasara. Sa'an nan kuma waɗanda su ba su yarda da irin wannan bayanin da manyan za su yi ba, wasu kuma sun duba su kamar ejentoti ne na mutanen wajen da ke neman wato arzikin kasan nan da oil. Sun duba su kamar ejentoti ne. Wannan lokacin nan kuma ya sa mutane su ji tsoro, domin haka fara maka kallon ka agent ne cikin kasa kamar Iran, ka san ƙarshen ka za rataya ka ne, za rataya ka ne. Shi yasa ya bari siyasan ne yayi hakan ga. Amma obviously Iran ita kuma ta ce a wannan ba batun wannan ba ne, bari mu yi yarjejeniya, ko wani pressure ya yi tashi ma shugabannin su yi wannan dealin nan, ko kuwa pressure bai tashi mata, ta ce ba ta yi wani deal, tana sai kan bakanta, ba ta yi wani laifi ba, tana da right, situation ta daban ne. Amma abin da ya je daga wato Venezuelan ya bari abin ya bari mutum in kana lissafin kasan kaman in ya zo wurin Donald Trump dai, never say never. Ba ka predict abin da zai yi da abin da bai yi, ba ka predict. Domin 48 hours ago In aka ce maka ya je ce a kamo shugaban ƙasar Venezuela, kuma cikin awa 1 da mintin 28 a shiga cikin kasa dungun kamar Venezuela, a kamo maka shugabansu, a fita da shi ƙasar, a kawo shi American ga, ka san kaman capability na American nan yana da zafi sosai, yana da zafi, suna da capabilities sosai. Amma daga Venezuela wasu sun yi fushi da sojojinsu, sun ce sun sakaci, domin watanni da watanni sun tun sun san kaman ga abin da za a zo a yi. Watanni da watanni sun san ga abin da za a zo a yi, kuma an gaya musu ana da niyan yi. To ana gan kamar me yasa suka yi sakaci har aka zo aka yanke musu wuta? Da aka yanke musu wutan kuma ba su da backup plan, ba su da wani abin da zai ana kashe wutan da a kunna, at least inda suka san kamar za a bi a zuwa kamo shi. Amma wadda aka yanke wutan nan, dukkansu suna cikin duhu, cikin duhu aka bar su. Daga nan kuma aka knock wato musu air defense systems. Abin yana da ban mamaki. Amma shugaban kasan nan wanda aka sa hannunta yanzu, ita Delcy Rodriguez, ta ce wai ba ta yarda da magana da Donald Trump ya faɗi kamar ta kira shi, tana ta daga hannunta ta ce kasan duka an sa hannun shi, wai ba gaskiya ba ne. In ji ta, wai suna da shugaban kasa ɗaya, sunan shi Nicolas Maduro, wanda aka kama, amma sake shi ya koma gida ya zo aiki. Abin da ya sa matan nan ta yi wannan nan, me yasa ta yi wannan? An sa kasa hannunta, amma a tuna America ba ta zo da sojoji cikin ƙasar ta zauna wurin ba. Kenan sojojin nan, generals nan, makaman yaki na kasan har wa yau yana hannun suwa? Yana hannun yaran Maduro, yana hannunsu, su kirke da shi. Kenan yau in America ta zo da sojoji kasa ta shigo kasan, da su da ita za su yaki. Yasa ita matan nan ba ta buɗe bakinta ta gama mutanen Venezuela kamar tana aiki tare da Donald Trump yanzu nan, ba ta yawa, domin ta yi wannan abin ta wawanci, wa zai kare ta wurin nan? Domin yaran shi da suka yi fushi suke riƙe da makaman. Tana faɗi haka na sun gama da ita. Shi yasa ta fada gaskiya, ta ce ba su da wani shugaban kasa she shi Maduro nan guda guda. The only way za ta sake bakinta shine inda America sun bar sojojin suka kakkama manyan, suka kulle su, suka karɓi complete control kasan nan. Ta wannan lokaci za ta juya ma Maduro baya. Amma irin wannan situation ya zai zama tarko ne, kina cewa kamar kin yarda da abin da ya yi, shi ya ƙyale ki kawai zurin nan, a ganki kan TV an daure ki, shi ya ce bai shiga kuma ya za yi? Shi ne matsalan nan. Amma zai sa musu pressure su komo, domin yanzu ga pressure na kan Venezuela. Ba kan da za a yi Venezuela ta ce za ta ci gaba ta yi yaki da America, bai yi. Shi dai inda aka kama ta hari ta yi dabaranta, amma ita ba ta son yaƙin ga. Shi yasa manyan Venezuelan nan yanzu suna neman mafita ne yadda za a yi, domin sun sani sarai kamar abokanansu su China, su Russia, ba abin da za su yi. Russia bai tashiwa da sojoji da jiragen sojoji ya zo Venezuela ya ce zai fada da America, ba ta zuwa. China ba ta zuwa. Abin da za su yi duka ne shine su ce kamar doka bai ba da dama a yi abin da ake yi ba. Wani su yanzu fada. Amma ita Russian nan nata akwai wasu na gan kama akwai munafunci ciki, domin abin da take daga Ukraine, ita kuma ta kai hari ƙasar wani, ta je tana neman ta ƙwace mata kasa da kuma resources. Shi yasa Russian nan mutanen ta yi wannan magana ba dokan shi da muhimmanci. Sannan kuma China kuma ba ta da interesting ga, ba za ta yi ta yi wannan fada ba, ba za ta yi ba. Inda kamar shanin Taiwan ne da ta je ta yi wannan abin. To nan ƙasashe kamar su Venezuela ana ya kawo hari a cire musu shugabannin kasa. Ashe kenan shugabannin ƙasashe mu Africa, Su bar abota da suke samani kamar abotan nan ya protect su fau. Kamar wani ka kawo hari, za a yi wani babban yaki wurin nan, ba za a yarda ba, za a yi kaza ba. Wannan mentality nan, ƙasashe mu Africa su sai abotan da za su yi. Domin so da yawan nan akwai wasu na nan wato economic interest ne, amma zaurin fada za a barka ne. Babu irin makamai da ita wato Venezuela ba ta da shi, tana da duka. Amma cikin awa 1 da minti 28 a shigo a kama mata shugaban kasa, a daure shi, a fita da shi kasan. Kaga wannan kuma ya bari shugabannin da ke Africa da suke da wasu irin wani saɓani mai zafi-zafi, ya bar su ba su reconsider strategy su. Su reconsider strategy. Kamar da na fada, Africa ba kasa ɗaya ba ne. Shi yasa an zo da je kasa ɗaya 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 an gama da kowa. Situation guda gudan nan ne daga South America. South America ba kasa ɗaya ba ne. Balle ce in kafta nan, domin da kasa ɗaya ne, example, da aka shiga Venezuela, aka je aka kama Maduro, da har ya fita wurin ya je Colombia ya bi nan, da jirgin sama na za ta halban shi ne te. Amma in this case nan, Venezuela kawai suka yi ƙoƙarin su, Colombia ba ta sa hannunta ciki ba, domin ta sa hannunta ciki an jefa mata, ba ta da kare kanta. Amma inda dukkan su kasa ɗaya ne, kaga suna da wani wangama kadan. Shi yasa shi Donald ya ce bottom line, je cewa ban yana sadda gari, ƙwaya na cocaine da sauransu. Wai ya gina factory for factory inda ake yin shi da kanshi zorin nan yana inspect ana yin wannan garin. To yanzu ana jira daga kotu wani irin wato evidences da shaidu za su kawo game da wannan, wani irin wani evidences. Sannan shugaban ƙasar wato Colombia, shi kuma labari ya nuna cewa kaman ya doki mataki da zai je ɓoye kanshi domin abin da Donald Trump ya faɗi yamman nan, inda ya ce shi kuma shugaban wannan kasa da ke kusa da Venezuela, Colombia, Gustavo Petro na, wai shi kuma yana sadda, yana da company, babban wani fili ne ya sayi ya gina factory babba. Wai in ji Donald ba abin da ake yin shi producing gari ƙwaya, suna shigo da shi America suna sayarwa. To bai kawo evidence ya nuna ba. To amma irin yanda ya soma da Venezuela kenan, isa ana duban kaman zai koma nan ga kuma je the same thing ne koya, zai koma wurin da je the same thing ne koya. Duniya ana kallon shi. Bari mu duba wato commentin mutane kaɗan sannan mu gama wannan guntu presentation. Wai in ji wani ya ce wai Mr. Fuad barka, Arafat Sani barka ka di wa. In ji wai, in ji Suraja Harun, wai amma wato kawanci da Venezuela take yi da Russia da China bai yi amfani ba. Gaskiya za a ce bai yi amfani ba, domin so da yawa na nan wasu ƙasashen nan suna da abota da wasu ƙasashe, suna overblow ya me za a yi musu, suna exaggerate wani abu ya same su, wani irin taimako za a kawo musu. Domin dai arziki ne, Venezuela tana da mai kamar yadda Saudiya ke da mai, haka Venezuela take da mai. Kowa ya san yadda America ta riƙa Saudiya kamar kwai domin mai. Kowane kasan da ke da abota da Venezuela ta sa arzikinta, amma duk da wannan ba wanda ya zo ya try ya je tanye ta. To ina ga sauran kananun ƙasashe mu daga Africa, inda ana yi wani abuta shi kakan a samani kamar shi kenan ba abin da zai sami wani shiga. Dukkan nan ana wato naive ne. Ya kamata a duba, mutum ka duba irin abotan da za ka yi da kyau. Ibrahim Abdulhamid Babangida ya ce, "Thanks for giving us the Update, Mr. Fuad. Dan wannan maka fata alheri, na gode. Wai me ya kawo wato kai a bari mu zo mu doko wani tambaya kuma daban. Barka da dare. Yanzu kenan Trump zai iya yi wa ƙasar Iran hakan? Don wa tambaya mai kyau. Kaga abin da ya kamata mu gane ne, wato ba mu fata yi haka nan daga Iran. Ni dai ban fata. Amma dai militarily America tana da wannan military might da za ta je ta yi wannan abin daga Iran. Tana da shi. Tana da military might da za ta yi ta yaki da Iran kuma ta canza government Iran. Tana da shi. Ba wanda zai ce maka bata da wannan abin nan. Sai dai ka je wurin shan shayi a jana gadama. Amma in dai ita za ta ta yaki, America da Iran su je yaki tare, wannan nan ba wani tambaya ne da yake yana da wuyan ganewa ba. A'a, za ta iya yin wannan, amma ba mu fata haka nan. Eh, ba mu fata, domin irin wannan abin nan wani kasa kamar Iran zai zama kamar Libya ne, zai zama kamar gashi nan dai, ba zai kawo alhairi ba. Shi ne ba zai kawo alhairi ba tun da Middle East ya yi zafi, wani abu haka nan gaskiya ba zai kawo alhairi ba. Wai wannan ya ishe mu ishara mu 'yan Najeriya, in ji Haruna Abdul Ningi. Eh, wai ishe su. Bola Ahmed Tinubu dai shi be ya kwanta da hankalin shi, shi yasa shi na nan. Mr. Fuad, barka da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Salihu Isa, mun gode, Allah saka da alkhairi. Mu duba kuma nan. Wai ko su ma Krista suke kare su? Wai ko suna kare Kiristoci daga Venezuela? Ba haka ba ne, zance mai ne. Zance mai ne ake yi. Amma farko an fara da batun ƙwaya da sauransu, amma daga baya batun mai nan shi ke gaba, shi ya fi yawa cikin maganar da shugaban ƙasar America yake yi, batun mai. Eh, wai duk wanda kake son ka sai mai bai hana ka ba, ka zo ka gan shi a yi ciniki. Wai me yasa mutanen gwamnatin America suke barin Trump yake yin abin da ya ga dama, in ji Jibril Muhammad wato Mirga. Ya abin nan tambaya ne mai kyau. Wasu cikin America dai suna gan kamar yana taka wasu dokoki, bai bin hanyar da ya kamata. Amma mutum ne da yake yana samun loopholes, wani rami-rami nan shi bi ciki domin ya samu justification. Yana ƙoƙarin irin wannan abin nan. To wani lokacin kuma in shugaban kasa yi wani abu hakan ga, yana yin shi da sauri. Kafin a zo a ce za a je majalisar dokoki, a zo a ce za a hana shi, ya tun ya yi wannan abin nan. An tambaye shi wannan abin ga da ya je yin, ya gayyace, ya gaya ma wato majalisar dokoki. She bari shi bai amsa ba, she kiran Marco Rubio, shi Secretary of State, ya zo ya amsa. Shi ya zo ya ce wa abin da ke ciki ne ba lokaci, shi yasa ya kamata su yi sauri-sauri, shi yasa ba su gaya ma wato majalisar dokoki ba. Amma irin wannan abin ga ba dole ba ne shi an gaya musu ba. Amma wasu members majalisar dokoki ransu ya bata, suka ce wai dole irin wannan abin ya kamata zuwa faɗi musu. Wai ya kamata. Abin da suke fada nan shine me? Wai shi shugaban kasa yana da dama inda aka kawo ma garin hari, yana da wasu kwanakin da dokai bashi zai mai da martani kafin ya zo wurinsu. Amma nan suke cewa wai ba wanda ya kama ƙasar hari, shi yasa bai da wannan dama ya ce saboda shi ne je rama. Na farko kenan. Na biyu kuma, in kana da wani information da ya nuna za a kawo hari da wannan kuma kana ka je ka tanka kafin ma a kawo.
To amma wannan ga ya ce yana sadda ƙwaya ne, sai suka ce in kana sadda ƙwaya, dokan kasa bai baka dama ka yi amfani da military ba, ka shiga ƙasar wani ka je ka yi wannan abin ba. A ya baka dama in dai mai shi ya zo inda kake da jurisdiction ka kama shi, amma ka doki sojojin nan ka yi aikin nan da shi nan, suna gada kamar shere an kama kasan hari ko ka ji an ce za a kawo harin, lokacin za ka yi amfani da wannan. Shi yasa akwai debate kan wannan maganan nan. Na'am. In ji wani wai shin Venezuela Africa ne, Africa ne ko Turai ne? A ba kasan Africa ba ne danwa. A kasa ne da yake tana kudancin wato South America wurin take. E sa ba kasan Africa ba ne. Jibril Ibrahim, Mr. Fuad, kana ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. Amin, Malam Jibril. Wai mutanen China da Russia wai ba abin da za kamata a rely kansu ba ne, in ji Muhammad Anas bin Malik. Ya abin da yake imply kenan. Eh, gaskiya irin wani abu hakan ga gaskiya yana bari wasu na doubt, wasu ƙasashe suna shakkan alakansu da su China da su Russia, suna shakka gaskiya. Domin muka duba daga yayi kiran shi daga muka je daga yayi kiran shi a Syria, an zo an cire Al-Assad, ba abin da suka yi. In muka zo daga gagaruka da dama tana da alaƙa da su, an cire su. Venezuela ga an cire shi, ba abin da suka yi. Shi yasa yana bari wasu shugabannin nan suna duba da kyau, shin alaƙa da su yana da wani garanti ko bai da shi? Suna kallo. Domin da haka za ta zuwa na kakkamun su haka nan, gara su zo su yi alaƙa da wanda shi kana tare da shi ma kana ka zauna kan kujeranka kuma ka sida. Shi yasa in China da Russia aka zo aka gaji da irin wanga strategy su ga sun lose mutane. Kuma gaskiya keman situation na ba su ya suna yi irin abin da America ke yi na ba su ya suna yi. Ke sa musamman ƙasashe mu daga Africa akwai wasu da daman da yake suna rely kamar wani abu ya same su, Russia ta zo, wato China ta zo. Wannan maganan nan maganan wato wani lokacin tasoniya ne, tasoniya ne. Domin wasu manya-manyan ƙasashe kamar su Iran, abinda interest in Russia da take da shi daga Iran ya fi interest da take da shi daga Africa. Amma duk da wannan kungan ba ta je ta shiga cikin wannan yaƙin da Iran ta yi da Israel ba da kuma America ba, ba ta tafi ba. Wato wani kuma me wai wannan shi ake kira me da ruwa cikin cokali ya isa mai hankali wanka, in ji Haruna Abdul. Aminu Bello ya ce wai Mr. Fuad, shi Trump wai yana me is madly looking for where to get more investment ce to USA. Ya ce wai Iran is me far better in both military technology equipment and me and all that. Dan wa abin da kake implying nan, dan wa daga Nigeria, a wannan magana kake yin ga ba magana ne da yake ana yi in ana zance America ba. Wai Iran tana da ƙarfi ta fi Venezuela kenan, kana gwada kamar za ta je yaƙi da America kenan. Dan wa irin wannan maganan ga mu daga Africa a wani magana ne da yake na wurin shan shayi ne. Ba wani kasa Iran ta tashi ta ce za ta je to boot for boot militarily da America yaki. Dan wa mu bar wannan maganan nan, ba mu fatan wannan, amma mu bar wannan maganan nan.
Bar wannan maganar da. Na'am, ya sunan shi? Wai why can't Russia and China stop US from doing this kind of invasion? Wai me yasa Russia da China ba su hana America yin wannan abin? To don wa tambaya ne babba ba. To shi wanda ke magana wai Iran za ta yi wannan abin nan, ga shi ka kana tambayan me yasa Russia da China ba su hana ta, amma shi na batun Iran. Wurin da na ce wannan magana na bari maganin januwa kenan ga kana magana da yake super power duniya ne da yake military might ta da kuɗin da take kashewa na wurin military ta, gaskiya ba ƙaramin kuɗi ba ne. Tana kashe kuɗi makamai da yake ta shirya, ka gane? Shi yasa irin wannan situation ga ba duk abin da za ta yi take da gaskiya ba, amma in dai da ƙarfi za a yi abin nan, gaskiya ta fi ke ƙarfi. Shi yasa ne duniya mutane da dama suke taka sansan, suke taka sansan. In kana zance Iran, mu duba kasa kamar United Kingdom, United Kingdom of Great Britain, dun da karfinta da arzikinta, America ita ne wanda take guarantee zaman security ta. In ka use wannan United Kingdom, ga Northern Ireland, ga Scotland, ga sunan ciki da England da kanta. Kaga wannan duka ya baka idea. In ka zo NATO, su duka garantansu United States. Shi kaka ce kasa ɗaya wanda kasan America da take guarantee ƙasashe na NATO ga adadi, dukansu suna ƙarƙashin inuwanta. She kai kana zaune daga Nigeria wurin shan shayi, she ka ce Iran ita kadai ta yi fada da America, ta kada America. Ai wannan maganin tasoniya wurin shan shayi ne. Ba mu fata wannan fadan nan, amma dai ba fada ne da yake on equal footings ba ne, ba irin fadan nan ba ne. Ku bari mu ta magana da wato hikima da ilimi. Wannan maganan kan gadan wa a'a, with all due respect. Shi yasa muka je sama kuma nan mu duba abin da wani kuma zai faɗi nan. Wai lalle a siyasan duniya kenan. Haka nan ne, siyasan duniya kenan da yake kenan. In ji wani kuma ya ce wai tsakanin Israel da Iran suwa suka fi ƙarfin soja? Wannan tambayan kan yana da muhimmanci, kuma tambaya ne da yake mai faɗi, kuma amsoshin nan na aje maka shi kamar haka. Itan kasan Israel, kowa ya sani in kana fada da ita, mataimakanta ita na America. Shi yasa duk lokacin da Iran take fada da Israel, inda aka ce kar a sa hannun kowa ciki, kuma a bar su su yi fada tsakanin su biyun nan, kada a ba wani taimako. To wannan lokacin fada ya yi fada, domin Iran ta san wannan region nan da kyau, kuma Israel ba ta samu irin wannan advantage da za ta samu in America ta zo tana siye kan ruwan, tana ba ta guide da sauransu, ba ta samu wannan advantage. Isa duk lokacin da Israel take yaki, America na zuwa da jiragen ruwa ta aje su wurin nan, tana taimaka mata, kamar inda abin ya fi karfinki kawai shi mu shiga mu gama da wanda kuke fada da ita. Shine shi yasa ita ba ta fada ita kade. Lokacin da za ga Israel tana fada ita kade, shi lokacin da take tutuma cikin Gaza da sauransu, lokacin za ga ita kade ke fada. Amma in tana fada da Iran ko Lebanon da sauransu duka, ana taimaka mata ne. Ka gani? Shi yasa until ta yi fada ita kaɗai, ba za a gane abin da ita kaɗai za ta yi ba. In ji Abdullahi Sai Hutu sai Salihu ya ce wai Mr. Ford, American za su turo military into Venezuela su yi taking control? Ina tambaya. Eh, dan wa za su yi wannan abin da na gaya maka shine me Donald Trump ya zo wani inda ba su zo ba taba zuwa ba, Almost wato 30 years, ko mu ce 20 something years. Shine me regime da ke kan nan suna Hugo Chavez kenan, wanda America ba ta so. Amma shugabannin ƙasar America wannan period na duka ba wanda ya kai wannan hari nan. To tun da shi ya fasa ƙofar nan, yanzu an samu wa'anda yake ko da da ba su da iri wannan ra'ayi sun ce a inda ya dai fasa ƙofar, to me zai hana a shiga kawai a canja? To amma ya kuma bai shiga kasan nan, amma ya force mutane su cire wanda shi yake so, ko ƙasar ya zama kamar Cuba, talauci yayi yawa, wahala da sauransu. Shi yasa as of this moment ga shi ke control wannan wurin nan as of this moment. Wai Mr. Fuad, in ji Adamu Tanimu. Adamu Tanimu. Wai Mr. Fuad, da China da Russia ba su da amfani, don't rely on them. Wai kai ba su da amfani yau, kare I rely kansu. A to yadda yake maganan ga maganan shi nan shi ne abin da ke cikin mutane kan mutane yanzu duniya. Wanda su musamman wanda suke ƙasashen da yake gwamnatocinsu suna cewa kamar suna sake sabon alliance yanzu su da China ne da Russia ne da sauransu. Suna tunanin aka kawo musu irin wannan hari za su zo su cece su, domin ga Venezuela nan suna da wani alaka mai ƙarfi tsakani da su. Ba za yi wannan ba. Me zai sa in ya kansu za yi wannan abin nan? Sun shiga tunani kuma wannan realistically kuma ya kamata su yi wannan tunani. Huzaifa Babangida ya ce, "Oh, Mr. Fuad, me ya hada fada tsakanin Venezuela da America?" Abin da ya hada fadan shi shugaban kasan Donald Trump ya ce wai shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro wai ya buɗe company, babban factory inda yake produce ƙwaya su cocaine da sauransu, yana shigowa da shi ƙasar America, ya zo yana bata musu aya, yana kashe musu aya. Wa abin da yake matsalan shi da shi kenan. Amma wannan wato bincike ya nuna kaman ya dago wannan ne domin ya kai wannan hari, amma ƙarƙashin abin duka mai ne. Mai da ke cikin Venezuela, cikin duniya tana da cikin manyan ƙasashen da ke da mai, iri yadda Saudiya take da mai da yawa reserve, haka nan Venezuela take da shi. Shi yasa wannan mai kuma manya-manyan economies in duniya ana nema, musamman kuma America. She tun kullum yana magana ya ce ba zance mai ba ne, zancen shi wannan drug dealing nan ne. Amma ga shi yau da ya kai sojoji aka kama shugaban ƙasar, da ya komo ya ce kaman mai cikin wannan ƙasar ya komo hannun shi da America, su za su yi a business mai nan. Ya ce tun dama a shekara 20 da kusan biyar da ya wuce, wasu ne wanda suke business mai cikin ƙasar. Shi Hugo Chavez ya zo mulki, ya doki wannan business ne ya ƙwace shi hannun Amerikawan, ya mai da shi wa hannun mutanen Venezuela. Sannan abota da ke tsakanin shi da American ya yanke abotan, ya je abota da China da Russia. Yau Donald Trump ya faɗa wannan duka, ya ce wai wannan rashin adalci da aka yi ma companies in America ya zo ya correct, shi sa dole ne mai nan sun ci riba, riba dai sun ci. Kuma wanda aka hana su wannan cin riba, ko da yake ji Donald wai duka infrastructure na mai na Venezuela wai America ita ta doki kudinta ta gina. Isa lokaci ya kai a yi musu adalci su masu ci amfani mai nan. Isa ka ga da abin ya zo shi batun mai ne. In ji Adam Shu'aibu ya ce, Mr. Fuad, yanzu wai shin duniya baka ƙasashen duniya za su zuba ido suna kallon America? Eh, dole dole duniya za su kallo America, kuma ana tun kallon ta tun da ya zo mulki, domin mutane da dama Wai ba su yadda da ma yarjejeniya tsakanin su da shi ba, don za a yarjejeniya yau, washe gari ya kawo maka hari. Zai ce maka ka abokin shi ne, gobe kuma zai ce kai mutumin banza ne. Shi yasa shi yana da very unpredictable. In ji Haruna Abdul Ningi, ya ce wai Niger, Mali, Burkina Faso, ya kamata ku shiga taitayinku. Russia da China babu wani taimakon da za su kawo muku idan America ta kawo muku hari. In ji wannan dan wannan magana, babban magana ya fada wurin fa, babban magana ne. Ashe yasa waɗanda kuke bibiyan shirye-shirye mu kan Cable FM, shirinmu nan, satin da ya wuce da aka kai hari, America ta kai hari daga arewacin Nigeria, na gaya muku abin da zai faru. Na ce ba da jimawa ba, wato za a zo a kawo wani magana, za a nemi wani dalilin shiga Niger. Da zo a ce kamar wannan yan ta'addan da aka kai hari, wato sun gudu daga Sokoto sun je sun shiga cikin Niger. Daga nan za a ce kamar gwamnatin Niger ta ki maganin, ta bar su suna abin da suka ga dama. Wurin nan kuma shi ka gan kamar an kawo wannan harin nan daga Niger. Daga Niger an kawo wannan abin nan. Shi yasa da an faɗi magana an ce kaman ai watanni bayan da ya wuce da haka hari daga Nigeria, gaskiya an yi nasara wurin na ma wasu sun gudu sun shiga daji, sun shiga Niger. Wannan wurin nan Niger ta yi zafi. Inda shi Donald da kan kujerar shi, Niger ta yi zafi. Kuma in ya kawo wannan hari nan daga Niger again, haka nan zai ce ya kawo hari ne ma wa'annan yan ta'addan nan. Amma in dai ya yi nasara wurin, in ya decide kaman harin bari ya change a wato lissafin shi, yanzu ya ce kaman yana son ya canja wato gwamnati, to shi zo ya fara batun arziki karafin da ke cikin Niger da duniya ke buƙata, shi ya change wannan. Shi sa duk lokacin da in ya kai kanka yana yi sake abin da ya kawo shi. So Mr. Fuad, menene mafita a ganinka, in ji Abubakar Mamman Zamaro. To mafita shine shugabannin muta a ƙasashen duniya dukkansu, in ka je ka riƙa su cikin ɗaki kai da su kawai, ka ce su faɗi maka gaskiya, sun ce maka mahaukaci ne, bai da gaskiya, bai da kaza. Amma a bainin jama'a ba su fada haka nan. Domin me? Yana amfani da ƙarfi da kuma arzikin ƙasar America nan ya dibiya ma kasanka nauyi, yanda kai da kankan kai wasa kujera an cire ka kai. Yana wannan abin nan. Shi yasa ba za su yadda su fito bainin jama'a su zo suna wannan jayayya da shi ba, ba su yi wannan. Shi yasa dukansu dai in ka je ka vote secretly, sun gawa kama ba mutumin kirki ba ne, ba su tare da shi. Amma in ya zo da shi zai ji abin da ka faɗi, suna tsoron shi. Shi yasa yanzu mafita shine in dai garinka kana cikin situation da zai kara maka tariff, ya bata maka economy ko wani abu hakan ga, to ya wuya ka sacrifice saboda Venezuela ka zo ka yi abin da zai kawo maka ciwon kai. Saboda shi garukan da dama sun shiru, sun shiru. Shi yasa in wasu sun yi magana, za ka gan kamar wasu non-profit bodies, human rights bodies, su za su ta maganganun nan. Amma ƙasashen da kansu, gwamnatocinsu, a banda Russia da China da ya sunan kato nan da ke can nan, Kim Jong-un, su guda uku gare su sun faɗi, amma sauran nan ya yi wuya. A in ji wani Jafar Salifu Kintori ya ce wai Venezuelan soldiers wai sun betray Maduro, wai domin sun ki yadda su tsaya su yi fada su kare shi. Wai shi sa Russia da China ba su da wani abin da za su yi dai mutanen shi da kansu sun kasa. A su da yi gwargwado, amma wutan da aka kawo musu yana da ƙarfi, na da zafi. Muhammad Tasiu Haruna, wai Mr. Fuad, shin America tana faɗi ne don kare Kristo, tana fada ne don kare Kristoci ne, kamar ikirarin da take, abin da ta fada tana yi daga Najeriya? A wannan abin da take Venezuela batun mai ne, amma ta ce batun ƙwaya ne da sauransu, amma ta kasan nan Batun mai ne, batun mai ne da interest ɗin ta kenan. Shi ya faɗi wai interest ɗin kasan nan shi dai bai wasa da shi, in ji Donald, wai America first. To mutanen jam'iyyar siyasan shi sun so ma fito mishi da zafi-zafi kamar ya saba alkawali. Sun ce wai da abin da yasa suka jefa mishi kuri'u, ya ce shi bai son yaki da wani kasa, amma da ya zo ga wai yau ya shiga nan, jibi ya shiga nan, washe gari ya je nan, sun fara magana. Shi yasa wannan abin da yake ya faru ga duka, yau Asabar zuwa ranar Litini za a fara jin maganansu da kyau, inda shi da su ina ce abu ya tashi ya yi zafi sosai, musamman in aka zo da shi wancan mutumin nan kotu, in aka gan kamar karin da aka kawo a kan shi bai da ƙarfi, ya kawo mishi, wato ya lose support. Umar Al-Farouk wai Mr. Fuad, wai Trump ba wanda zai dakatar da shi a duniya, a duniyar nan, kamar fa yana son tado da yaƙin duniya ne. Eh, wato a duniya kaga matsalan ƙasashen duniya da dama ba hada kai ba, ba hada kai ba. Wani kasa kamar America ana hada kai ne sannan ka yi wani attempt ma, amma ƙasashen duniya ba hada kai ba. Shi yasa ita nan tana nauyinta nan daban ne. Shi yasa in yana yi wannan abin nan, ka duba military with economic pressure da yake da shi da influence, gaskiya yana da wuya ka miko wuya kai kasa ɗaya ka ce za ka yi da America one on one. Ba zai yi ba, ba wannan zamanin gaba. In ji Ibrahim Abdulhamid Babangida, ya ce wai a tunanin shi manyan sojoji, generals na Maduro, sun karɓi cin hanci. Ta Allah alam, ba da wani tabbas, wani evidence da ya nuna haka, amma dai duniya komi na yiwuwa, domin muka tuna daga Iraq lokacin da Saddam ya ɓace ake neman shi, an kasa ganewa inda yake. Shi wani ya nuna wani baba, ya ce wai baban nan shi ya san inda Saddam yake. Shi aka kamo baban, aka kawo shi wani ɗaki, America ta aje shi, ana interrogating shi, ya yi magana ga musu inda Saddam yake. Da aka fara interrogating shi farko, baban na ya ki magana, wai kusan awa 2 ya yi shuru bai faɗi musu da Saddam yake. To shai aka zo da wani anya, shi aka gwada mishi wato hotunan dangin shi, ga babanka, ga rafaninka, ga ayanka duka. Shaka ce musu wanganga duka suna hannu fa, isa yi magana. Wato she suka ce mishi in kana son a sake su ko su tsira, wanganga duka shi ka yi magana fa. Daga nan zafi ya kama shi with emotion. Dole ne yanzu ga mutum a gwada maka hotunan ayanka, ummanka, babaninka, kanninka, rafananka, kasan abu ya kai wuri ya yi zafi kenan. Wurin shi magana, shi ya faɗi musu wani unguwa, ya ce su je wannan unguwan nan, amma abin da zai faɗi musu kawai shine me? Shine wannan unguwan nan su neme inda ba wuta kuma ba electronics, su je su duba wurin nan. Wurin ya saya. Shi suka ce, "Ei, me yasa wannan magana?" Domin shi Saddam da ya ɓoye cikin ramin nan, sun make sure kamar bai da wuta sama cikin wurin nan. Na farko kenan, domin in kana da wuta, in aka za ka wuce, akwai detector da ke gwada kamar akwai wuta ko a underground ga akwai wuta. Shi yasa da an zo yana kwin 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 kwin, ke gwada kamar wuta na wurin nan. Kamar cikin gida kan ga ina da wani tool, in dai na wani aiki, shi zan penetrate wani screw in shiga da shi cikin wall nan. Akwai wani mashin da kake hakan ga da shi, shi ya ja shi kwin da wuta na ƙarƙashin wall kenan, baka drill wurin nan.
To she ce su duba inda ba wuta kuma ba wave. Ba wave na me yake nufi? Wai inda ba waya. Wai ba waya domin me? Bai communicate da waya, domin ka doki waya kuma akwai abin da ke gwada kaman wave na fitowa cikin gidan ga ana amfani da waya. She wanda shi ya san da Saddam yake ya gama Amerikawan da aka ja ka duduba wurin, she suka zero in unguwan nan inda aka gan a wannan alaman. To yanzu kuma ana so a yi sauri-sauri domin suna tsoro kamar ya move. Shi aka zo kuma aka masa mishi, aka dibiya mishi kuɗi, millions of dollars. Aka ce to yanzu ga kuɗin nan nan, ka yi magana. Wurin da ya ce musu su tashi ya je gwada musu. Ya kuɗi ba abin da zai bai yi. Wurin shi ya je gwada musu, ga wurin nan, ga location nan, nan ramin ga yana cikin, ce nan ramin ga, wace eh, Saddam na ciki. Ana kama abin, ana share dauda, wato dirtin nan duka, she ga alama ramin ana ya buɗe shi. Ana budewa ga Saddam na kallo rami. Ni ne Saddam Hussein, shugaban ƙasar Iraq. Ina gaya muku yanzu nan a shirye nike ku gama President Bush, ina so ni da shi mu zauna mu yi magana, mu yi yarjejeniya. Abin da ya faɗi kenan. Aka shiga ka kamo shi. Wannan lokacin sojojin kuma suka mishi izgilanci, suka ce ba shakka Bush zai farin ciki da wannan saƙon kanga. Suka shiga suka kamo shi. Ƙarshe aka kawo shi kotu da sauransu da sauransu. Yasa kuɗi ba abin da bai yi, ba abin da bai yi. Yasa dan wannan da ya ce yana gan kamar wasu sojojin da suke guard shi Maduro sun karɓi cin hanci, Allah kawai sani. Amma kuɗi gaskiya ba abin da bai yi. Ai ko Iran da kanshi da muke magana, lokacin da Israel ta kai ma Iran hari, abin da cikin abin da ya sa Israel ta yi nasara ta cicire wasu manya-manyan Iran da sauransu, cin hanci ne wasu sojojin Iran suka karɓi, mutanensu cin hanci suka karɓi, suka nuna inda wasu manya-manyan su suke kwance cikin dare, aka hahalbe kuma aka cire scientists su na duka. Cin hanci ne. Ashe yasa bayan Iran ta rama ita kuma abin da aka yi mata, da ta zo ta kama wasu mutane ta rarrata ya su, ta kakashe su, da ce kamar su ta samu dalilai yin wannan hukunci kansu domin sun ci hanci, sun karɓi kuɗi, suka je suka nuna inda manyan suke ɓoye. Mu duba nan kuma wani ya ce wai salamu alaikum, jazakumullahu khair, in ji danwa daga a wato Hajiya Laila Sultan. Wa alaikis salam. Muhammad Awal ya ce wai Mr. Fuad, to yanzu wani mataki wato kawayen Venezuela za su ɗauka idan ba su doki mataki ba, to lamarinsu akwai lauje cikin nadi. A'a, ba su da abin da za su yi. Matakin da za su ɗauka su China da Russia shine gobe, wato mu ce ranar Litini, su zo United Nations su zo su yi kara-kara, su ce abin da aka yi nan doka ya hana, su nuna ɓacin rai. Amma banda su, banda wannan, ba wani cikinsu da zai zo American ga zo doki Nicolas Maduro kuma da shi Venezuela. Ba wanda cikinsu zai yi wannan. Ka ce duniya kama wuta kenan. Ba wanda zai fara yi wannan abin. Shi ne abin da ke ciki. Shi ne abin da ke ciki. Wasa wani abu ne da yake abu ne mai wuya fa. An mun tuna wani lokaci har yanzu nan shugaban ƙasar Russia Vladimir Putin, an sa mishi warrant, ana neman shi duniya. Akwai wasu ƙasashen da bai bin cikin airspace su, ƙasashen da bai te. Shi Vladimir Putin nan an sa mishi wannan abin, ana neman shi, bai zuwa wasu ƙasashen nan. To amma ka zo ka duba, wasu suka ce wai me yasa ba sa ma Donald Trump ba? Duk duniya ba inda bai shige shiga, kowane airspace yana zuwa. Nan kaga mamanci. Shi yasa nake ga muka ba za su iya ba. Putin yanzu nan wasu ƙasashe bai zuwa, wasu airspace bai wucewa. In ya wuce suka san shi ne, suna dama su yi abin da suka ga dama. Ba su so, shi ma ya sa su yi su yi, yasa bai zuwa.
Wani lokaci daga South Africa an invite Putin, ya ki zuwa don yana tsoro ta an kama shi. Daga baya South Africa ta ce ba za ta kama shi ba, shi sa ya zo. Amma wani kamar Donald Trump, kaga da wuya wani kasa kamar South Africa ta ce kamar ya zo ta kama shi, ba ta yi wannan abin nan. Kuma ƙasashen da take ce kamar bai da adalci, bai da kaza, duka yana zuwa wannan wurare kuma ba su su kama shi. To inda shi yana ya sa kai ka ki tafiya wasu kasa, shi ya je ko'ina, mai gwada kaman kai ka je ka tanye Maduro, ka je ka cire shi ka kai shi. Ka gani akwai wurin nan, ka duba abin nan critically, individual one on one yayi wuya, influencing na da nauyi ƙwarai. Shi yasa na ce siyasan nan in ba da haɗin kai ba, one on one dai bai yi. In ji wai su America, Malam Fuad, su sun zama 'yan sandan duniya kenan, in ji Abubakar Muhammad Bello. To don wa gaske za ka faɗa haka, za ka faɗa haka, domin dan sanda ka san da wuya kama kanshi, da wuya kama kanshi. So nawa ne muke cikin gari kaga an ce nan ganga ba speed, mota ka je 25 miles per hour, shi ganga dan sanda ya zo na wutu da gudu, ba inda za shi, don yana cikin motar nan, ka gani bai kamun kanshi. Shi yasa inda ya kama wasu shi bai kamun kanshi, dole ka ce kaman dan sandan duniya ne. Wai in ji Muhammad Tasi, wai ina sojojin ƙasar Venezuela wato wai na suke? Yana tambayan. A suna wurin, suna wurin, amma wutan da aka shigo musu da shi na danwa ba abin wasa ba ne, ba za su iya su yi wannan fada ba. Amma in aka zo on the ground, su yi gwargwado, duk da cewa an kada su. Abin da yasa za su yi gwargwado in aka zo on the ground yana nan kamar haka: manyan shi generals na Maduro, in aka zo on the ground, sun san kamar dukkan su aka kama su za su gidan yari ne su mutu ma wurin nan, sun sani. To mutum da kasan aka zo yaƙin aka nasara an kama ka, gara ka yi fada. To irin wannan mentality na shi ke san aka zo on the ground kowa na fada ne, kowa yana yi, domin sun san kamar in aka yi in ba nasara ba duka su sun gama. Shi ne abin da ya sa. Amma inda su wani yarjejeniya beforehand, sun fi so wannan. In ji wannan kuma ya ce wai ina ganar da su siyasan duniya da na addini. Barakallah, Abubakar Mamman Zimaru, masha Allah, dan Allah saka da alkhairi. Ina wani kuma nan da za mu duba? Wato wai menene amfanin United Nations ne, in ji wani ke tambaya, Adamu Shu'aibu. United Nations, dan wa da tana da wani amfani da yake an ba ta, ana girmama ta, amma a yanzu dai ba ta da role da take play, ba ta da ƙarfi sosai, ba ta da ƙarfi. Kuma manya-manyan ƙasashen duniya su suka ba ta karfinta, kuma suke sa ta aiki. Shi sa United Nations wurin kara-kara ne, iya za a kara-kara a tashi a wuce, amma ba wani abun da yake ita kanta za ta yi banda dai ta ce abu kazanga yana against dokan duniya, international law, that's it. Amma ba ta zuwa more than that, ba ta da wani hurumi da za ta ce wai za ta doki wani mataki kan wani kasa kamar America. Ko da ta attempt za ta yi ne, za ta ki yi, domin kuɗin da take samu take tafiyar da sha'aninta ba America ke ba da kuɗi ya fi kowane kasa. Sai sa ita da kanta nan sha ce mutum da ke baka kuɗi kake tafiyar da sha'aninka duka, in ba kuɗin shi nan kuma operation ka bai yi, ya za ka doke ta ka kai ta kotu? Kagan wurin na akwai matsala. Wa America su ne polisin duniya, ya kamata su kama shugabannin Africa da suka daɗe suna mulki, mulkin zalunci, ji Ismail Omar.
Ya salam. A inda kana serve interest su dai, ka zauna kan har ka mutu. Inda kana kan kujeran kana serve interest ƙasar, to ka zauna kan kujeran nan har ka mutu. Kai dai ka yi aiki da bai taba mata interest. Interest ta shine first, shine abu na farko. Yasa ko shekara 100 za ka kan mulki, inda kana serve interest ta yanda ya kamata, to kai an fi da idanu kanka. Duk lokacin da ka zo ka ce an yi kuriya, an jefa kuriyu, ka ci, ko da su 10 ne kana ci, za su ce maka aikinka na da kyau, shi yasa ake zaɓen ka. Aka ce musu kamar ha ya daɗe fa, ce a mutane suka zaɓe shi, mutane suka zaɓe shi. Amma in baka serve interest da an za ce ka ci zaɓe, su ce karya ne, wannan yaudara yake yi, ce ya ci zaɓen nan, mutane shi ba su zaɓe shi ba. It's interesting da shi ke sa suna saya maka koko su fita bayanka. Bari mu doko wani guda biyar kuma nan. Eh, mu duba kaman guda biyar ko uku nan, sannan mu gama. Amma yanzu dai abin da ke gudana duniya dai, gaskiya mutane da dama suna tausaya ma Nicolas Maduro, suna tausaya mishi domin yanda suka gan shi, gashi nan an daure mishi idanun shi, an ba shi ruwa hannun shi yana sha, ana fita da shi ƙasar. Kuma yanda ita matan shi kuma aka daure ta cikin wani jirgi kuma daban. In aka kama su haka na bayan kawo ku ne, ana separating ku ne, ka tenan matan ka ta tenan, dan shi kuma ya bi wani wuri daban. Sai sa wannan lokacin nan da ya gan dan shi, ya ga matan shi da aka kama su nan, zai yi an yi shekara 30 ba su gan juna ido da ido kuma. Shi dai su gan wani juna kan TV ko su gan juna kan newspaper, amma ido da ido shikenan. Shikenan, zai yi shikenan. Yasa wannan momentin nan gaskiya su kawai suka san abin da suka ji jikinsu. Abu lokaci ne da yake yana da very, you know, na betin ga ba su same shi da sauƙi ba. Wai yanzu wa ke shugabantar kasan Venezuela? Mataimakin shugaban kasan mace ce, ana kiranta Delcy wato Rodriguez. Ita ne aka sa abin hannunta. To shi Donald Trump ya ce wai ta kira ta mishi magana, ta ce ta daga hannunta, duk abin da yake son su yi Venezuela za su yi. Wai ta yi wannan magana. Ita kuma ta ce karya ne, ba yi haka ba. Ta yi magana kan TV na Venezuela inda ta ce shugaban ƙasar su ɗaya ne, ita ba shugaban kasa ba ne. Wai ta ba shugaban kasa ba ne, shugaban ƙasar su ɗaya ne, kuma America ta kama shi, ta sake musu shugaban kasa ya dawo ya ci gaba da aiki. Ita ta deny wannan abin nan. Wai me yasa ba su yi ma shugaban North Korea haka ba? Very good question. To wannan shi ne yasa wasu karukan suke nadama ba su yi nuclear wato weapon ba. Domin North Korea tana da nuclear weapon wanda wato kowa ya sa abin da irin barnan da wannan makaman ke yi. In aka kai mata irin wani abu hakan gan ta jefa, duniya ya kama wuta. Kamar South Korea hakan ga, wato ally ne na America. In North Korea ta sake wannan abin daga South, cikin minti 1 irin barnan da za a yi, Hiroshima daga Nagasaki ba ya zama wasa. Shi yasa yadda za a yi da ƙasar da take da wannan nuclear weapon daban ne da yadda za a yi da ƙasar da bata da shi. Shi yasa wasu kuma cikin Iran suke masa ma shugabanninsu kaman su labe su ɓoye su yi wannan abin, domin suna gan kaman ban da shi bayan da za su kare kansu. To wannan abin da ke faruwan kuma, wasu wai shugabannin su yi jinkiri, wani lokaci sun bata lokuta, shekaru suna wani batun yarjejeniya wanda sun ci gaba ne na waraka sun shirya nasu, in sun shirya ba za a zo a musu wannan barazana kuma ba. Shi yasa North Korea tana da wannan nuclear weapons, yasa yana change equation yadda za a contain ta, yana changewa. Na'am. Wai a sunan shi, UN yanzu ba ta da ƙarfin fada. Yana ta a ina UN ba ta fada, ba ta wani fada. Ita nan peacekeeping take yi, kaman wato in aka kare yaki, she su zo su zama kamar yan sanda har kafin garin ta zo ta samu ƙarfin wato yin aikin da gwamnati take ake buƙata gwamnati ta yi. Shine role da take play. Yasa duk lokacin da an ce maka an kai UN troops sun je wani wuri, law enforcement ne su, ba su combat, ba su zuwa yaki. Domin ita UN ba ta da sojojin kanta fawo, mutane a gane, ba ta da sojojin kanta. Ƙasashen nan da ke ara mata mutane, kamar Ghana ta ba ta sojoji 10, Nigeria ta ba ta sojoji 100, India ta ba ta sojoji 200, Pakistan ne ba ta 200, wato Bangladesh ba ta 10, Chad ta ba ta 10. Ire-iren wannan abin ake yin shi a kai su as peacekeeping force. Amma ba ta da soja, ba kasa ba ne, kasa ke build military shi. Amma UN na nata nan duka kenan, ba ta da mandate ta yaki, shi dai ta je ta enforce law. Isa ba wai batun shanin fada da ba ta da wannan hurumi ta yi ta yi wannan. Amma akwai lokacin da yake in an kai mata hari lokacin da take aiki na jami'an tsaro cikin wani kasa, an kai mata hari tana ta kare kanta, amma ita ba ta zuwa yaki, ba ta da wannan mandate. Mu duba kuma, ina ce tambayoyin nan ke na to mu yi ƙoƙari mun tackle wasu, ko mu ce wanda aka miko mu da duka mu yi magana kansu. To wannan ma muna ce alhamdulillah da muka samu muka fada wani magana kansu. Kuma a siyasan duniya kuma yana change wani every second, yana sakewa. Sannan kuma wannan abin da ke faruwa daga Venezuela, mutane na jira ranar Litinin a zo a gabatar da shi shugaban kasarsu a gaban kotu, a duba abin da zai biyo. Sannan kuma a duba suwa za su je kotu su kare shi, domin lauyoyin shi kuma sun fara magana. In suka fito kuma abin da za su zo suna fada kuma duniya za a ji a auna abin da za su kawo. Isa ana kallo, ana kallo. Mu waje wannan shiri nan a wannan lokacin Cable FM, na ce mun yi enough, mun explain ababa da dama. In an yarda ba da jimawa ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu on Cable FM. Duk inda kuke sauraron mu, suna na Fuadu Umar. Ina hope dukanku kuna nan peacefully, kuma Allah ya keep ku strong. Ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh from Cable FM.